Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Alhamis 1 ga watan 12 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta yi daidai da 18 ga watan 5 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Gwamnatin tarayya a ranar Alhamis ta ce sabon tsarin mafi ƙarancin albashi zai fara aiki a ranar 1 ga Afrilu 2024. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Idris Mohammed, wanda ya bayyana hakan a wata hira da aka yi da shi a Abuja, ya ce mafi ƙarancin albashi Naira 30,000 a halin yanzu albashi zai ƙare a ƙarshen Maris 2024. Gwamnatin tarayya ta umarci jami'o'i da su fara karɓar ƙarin ɗalibai a fannin likitanci da tiyata a matsayin dabaru magance ƙarancin ma'aikata a fannin kiwon lafiya, sakamakon gudun hijirar da ma'aikatan lafiya ke yi a ƙasashen waje a wani abu da ake kira Japa. Mataimakin shugaban jami'ar Nile Farfesa Dili Dogo ya bayyana umarnin wannan gwamnatin tarayya a cikin wata sanarwa ranar Alhamis. Gwamnatin jihar Legas ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba kan matakin da ta ɗauka na ƙwato magudanar ruwa da aka samu a tsawon mita 7 ta hanyar ruguza wasu gine-gine, duk da barazanar da farfaganda da ake samu daga wasu sassan jihar. Gwamnatin jihar ta yi wannan alkawari ne a ranar Alhamis ta bakin kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa, Mr. Tokunbo Wahab. Majalisar Wakilai ta yi alƙawarin yin nazari a kan ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2024 da Shugaba Bola Tinubu ya gabatarwa majalisar. Ta ce za ta binciki takardar kamar yadda ta yi tare da gano tanadin Naira biliyan 5 na jirgin ruwan shugaban ƙasa a cikin ƙarin kasafin kuɗin 2023 da aka gabatar mata a kwanan nan. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. An ɗage sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kogi da ke zamanta a Lokoja har sai an kammala duba kayan zaɓe da jam'iyyar Social Democratic Party za ta yi. A zaman da aka ci gaba da zama a ranar Laraba, SDP ta ce hukumar INEC na bayar da haɗin kai wajen duba kayan kamar yadda kotun ta bayar, amma ta nemi ƙarin lokaci. A ranar Alhamis ne Shugaba Bola Tinubu ya gana da Sarkin Birtaniya Mai Martaba Sarki Charles na uku a gefen taron COP28 na Climate Summit a birnin Dubai na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A cikin saƙon da ya wallafa a asusunsa na X, shugaban ya ce ya yi kyakkyawar hulɗa da sarki mai shekaru 75. Rundunar 'yan sanda ta kama wani fasto mai suna Abiodun Sunday bisa zargin kashe matarsa Tosin Oluwadare a Ido Ile a ƙaramar hukumar Ekiti ta Yamma a jihar Ekiti. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ekiti, DSP Monday Abutu, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce wanda ake zargin yana tare da rundunar kuma an ci gaba da bincike. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yi watsi da buƙatar da kakakin Majalisar Dokokin Jihar Ondo, Olamide Oladiji, da wasu 'yan majalisar suka yi na nema a tsige mataimakin gwamnan jihar, Lucky Aiyedatiwa. Kwamitin alƙalai a kotun ɗaukaka ƙara ya yi watsi da buƙatar a ranar Alhamis bayan da 'yan majalisar suka janye saboda sha'awar zaman lafiya. Majalisar Dattawa a ranar Alhamis ta yi alƙawarin tallafawa sojojin Najeriya don cimma burin da ta sanya a gaba na samar da tsaron ƙasa. Shugaban Majalisar Dattijai Godswill Akpabio ya bayar da wannan tabbacin lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin Kwalejin Tsaro ta Ƙasa NDC ƙarƙashin jagorancin kwamandanta Rear Admiral Muyiwa Olotun a ofishinsa a ranar Alhamis. Naira a ranar Alhamis ta ƙara daraja zuwa Naira 1,165 kan kowace dala a kasuwa, ɗayan daga Naira 1,167 a ranar Laraba, sai dai kuma darajar Naira ta ragu zuwa Naira 832 da kwabo 32 kan kowace dala a kasuwar canji ta Najeriya NAFEM.
Ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.